Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda na yi muku bayani, insha Allahu a kullum zan zanki kawo muku update update na secret way da ake samun kuɗi a harkar arbitrage trading ko kuma dollar trading. Sai a bibiye mu a cikin wannan tasha tamu, insha Allahu akwai sabbin abubuwa waɗanda mutane ba su san da su ba, kuma a lot of people suna samun kuɗi da su ba tare da sun yi hasarar kuɗinsu ba. Da haka insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku su daban-daban a wannan lokaci. Kamar yadda na yi muku na nuna muku wancan bidiyon na yadda za ka saya dala a farashin gwamnati, ka je a Binance ɗinka ka sayar. To shi kuma wannan ya sha bamban. Wannan unlimited arbitrage ne, an daɗe ana yi ne kuma ana cin riba ne. Secret ne, ba kowa sani ba. Ana aiki da platform guda biyu. Na farko za ka yi aiki da Binance wallet ɗinka, sannan kuma za ka yi aiki da Remitano. Amma secret ɗin shine da daddare wajajen ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 4, duk lokaci ne waɗanda za ka yi za ka samu kuɗi har yadda baka zato. Amma akwai abu guda wanda nake so mu sani. Abin da za mu sani, the higher your capital, the higher your profit. Yawan kuɗinka, yawan ribarka. Wannan shi ne babban abu da za mu sani a nan. Mutane sukan haɗa millions of naira a cikin dare. Na samu wanda ya ce man shi aƙalla yana yi so 30 daga ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Wani zai ce maka yana yi so 20. To ya danganta ga saurinka da daɗewa da kai kana wannan mu'amalar. Za mu je cikin darasi. Kamar yanzu da farko zan shigo muku exchanger ta farko da za mu yi aiki da ita. Exchanger guda uku ce za mu yi aiki da su. Na farko ita ce Remitano. Gata kamar haka da muka sani, zan saka muku a in baka ita ka je ka yi verifying, ka tabbatar cewa sai ka yi verifying ɗinta, sannan za ka sa kuɗinka sannan su fita. Ka tabbatar da cewa ka yi sign up, ka yi register, ka yi verifying ɗinta, sannan za ka sa kuɗinka su fita. Na farko kenan. Ga ta nan, ita ce wannan Remitano. Na biyu kuma za mu yi aiki da wannan wallet ɗin Coin Exchange. So sorry, za mu yi aiki da wannan wallet ɗin Coin Exchange, CoinEx. Za mu yi aiki da CoinEx. Yanzu ma haka farashin Remitano ya ƙaru, don ɗazu ba haka yake ba, amma yanzu ya ƙaru. Gashi nan wurin, idan ka diba a nan za ka ga sun ba da dama. Gashi nan yana 881 farashin USDT kenan, gashi nan 881. Wannan kuma micro shi ma gashi yana 779. Wannan kuma Monpay yana 980. To da wannan za mu yi aiki na Remitano. Kuma a nan cikin wannan CoinEx ɗin, wannan CoinEx ɗin a ta nan ne za mu je mu yi deposit kuɗi a cikin Remitano mu, sannan mu ɗauka mu kai Binance. Ɗazu nan wurin yana 872 da 73 ne, amma yanzu gashi har ya kai 881. Da haka da dare farashin Remitano yana sauka na USDT, sannan da rana yana tashi. To yanzu abin da za mu yi, duk da ya tashi, inda bai tashi ba da riba ba za ta fi haka, amma za mu yi, zan gwada muku a yanzu, sai ka diba ka gani da daddare ya abin yake. To yanzu abin da annan mun shigo nan wurin, sai ka taho ka yi deposit ɗinka a nan. Idan ka zo gashi nan, okay sorry, gashi nan nan wajen Remitano, sai ka ja haka. Shi Remitano gashi, sai ka jawo shi. Remitano yana ansar a wannan Coin Exchange ɗin sun ba da dama na wa'annan, kana iya deposit da wa'annan, kana iya deposit bank transfer, kana iya deposit bank transfer, sannan kuma kana iya deposit na RP.
Duk suna ansa. Sannan kuma kana iya deposit na micro, amma dai za mu yi aiki da bank transfer. Sai ka yi bank transfer, sai ka yi deposit ɗin kuɗinka. To a yanzu a nan wurin gashi nan Remitano gashi da 81.78. Sai ka zo nan sai ka ce buy. Nan inda aka ce buy, sai ka danna wannan buy, sai ka bi ta nan. Idan ka bi ta nan, dama ka yi verify ɗin Remitano ɗinka, to zai kai ka zuwa Remitano ka. Daga nan zai kai ka zuwa Remitano ka. To sai ka zo nan sai ka rubuta a nan wurin, the higher your profit, the higher your capital, the higher your profit. To yanzu a nan akwai wanda suna sa miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1, 500,000, duk ya danganta da capital ɗin da gare ka. To a nan wurin zan nuna muku yanzu. Sai ka zo nan sai ka ce bari za mu je da 700,000. Misali mu ce za mu fara da 700, 700,000 ga su kamar haka. To idan mun ka sa 700,000, sai ka diba nan ka gani, 700,000, za mu yi deposit na 700,000, za a baka USDT 789.86, su ne za a baka. To idan ka sa kuɗin haka, sai ka zo nan sai ka sa confirm purchase, sai ka danna shi haka. Mu riƙe abin da aka ce za a bamu. Ok, to bari, babu damuwa dai, mu je. Sai mu ce sai ka zo nan sai ka shiga confirm purchase, sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna, zai wuce da kai ya kai ka asalin Remitano naka, zai wuce kai ka. Sorry, service ɗin yana ɗan rawa. Zai kai ka Remitano naka, gashi kamar wannan. Sai mu fitar da wannan, sai mu ce purchase, ce purchase. Idan muka ce purchase, yawwa, to zai wuce da kai. To gashi ya wuce ya kawo mu Remitano namu, tunda muna son mu yi deposit a shi. Yawwa, gashi yana tafiya, gashi zai je kai mu da za mu deposit. To gashi nan a cikin minti 30 ka je ka yi deposit. Gashi abinda za a bamu, za a bamu amount, za a bamu receiving USDT. Za mu yi receiving kuɗinmu na 700,000. Za mu yi receiving, za su ebe 1.5, gashi 1.5, 1.50 USDT za su iba, shine charges pay nasu. Sai a bamu 788.27 USDT. Wayannan su ne abin da za a bamu. To ka riƙe wannan 788.27 USD su ne za a bamu idan mun kai deposit ɗin dala 700. To yanzu idan an ka bamu wayannan kuɗin, za su shiga a can cikin wannan mintotan ake so da maka je kai deposit. Kamar sai ka zo nan sai ka ce continue. Bari mu ci gaba nan. Idan ka zo ka ce continue, za su kai ka, suna da banki uku da ake musu transfer. Shi ne ce za mu yi aiki da transfer ne, za mu yi aiki da transfer, za mu yi aiki da transfer ne kamar yadda na ce. Muka aiki da transfer, an ka musu transfer kuɗin, to sai mu sa yes, deposit, sai ka sa yes. Ga su, yauwa. To wa'annan bankunan su ne suke aiki da su. Akwai First Bank, sannan, sorry, akwai, ina ga wannan icons ɗin na UBA ne, sannan akwai First Bank, sannan kuma akwai Access. To wannan duk wanda ka shiga direct zaka je ka musu deposit. Idan ka je kai deposit, suka saka maka coins ɗinka, sun ka saka maka coins ɗinka ya dawo a wajenka a nan ciki. To abinda suka ce za su bamu, sun ce za su bamu coins 788.22 da bakwai. To yanzu su ne coins ɗin da aka gare mu da muka samu a 700,000 da mun kai recharging. To sai mu je Binance. Daga nan wurin sai kai transfer coins ɗinka zuwa Binance. Idan ka kawo su a nan a Binance, bari yanzu mu je mu diba sai mu ga menene capital ɗin, menene ribar da za mu samu. To idan ka zo a Binance ɗinka kamar haka, sai ka zo nan inda aka sa P2P, gashi. Sai ka zo nan da aka sa P2P ɗin nan, sai ka danna nan wajen P2P. Idan ka danna wajen P2P ya kawo ka nan. To ana sai da USDT, gashi 90 904, 904, gashi ana sai da shi 907, gashi. To ka zo kai posting advert nan wurin, ko kuma ka je sell.
Ka je ka sell ɗin USDT ka direct, ka je ka sayar da shi, ana sayar da shi 917. To kana iya zuwa, amma akwai charges fee da suke iba a nan wurin. To kana iya zuwa ka je ka sa advert ɗinka a nan wurin. To sai mu zo sai mu ce ga shi mun kawo USDT mu nan za mu sayar. Za ka sa shi misali, sai ka sa advert ɗinka akan 910, 910 USDT ka 788. To idan ka sa shi a nan wurin an ka sayi, wani ya sayi, to sai mu zo mu gani, sai mu buga kuɗin mu ga nawa ne, nawa ne za ka samu kamar yadda muka yi magana. Sai mu zo mu gani, sai mu ce a da 700,000 dama muka tafi. To bari mu zo mu buga ribar mu gani. Sai mu ce 910 times abinda za a bamu, za su bamu ɗari USDT 787.27. To ga kuɗinmu nan, sai a diba a gani, ga kuɗinmu nan, abinda suka kama 717,327. Ka diba da kyau ka gani, 717,325. Wa'annan su ne, wannan 17 17 su ne riban mu. Ga su 17,000, dama ai da 700 mun ka je. To wannan kuɗin namu, bari mu zo mu gani, 17,000, 17,325. To wannan yin su 10, wannan yin su 20, wannan yin su 30 da 700,000. Sai mu ce aƙalla ka yi so 20 times 20, me za ka samu a cikin dare? A cikin wannan lokacin ka samu 346,500, 346,500 a cikin dare guda ka samu riba. Ribar da ka samu 300,000. Ha, ana samun kuɗi da arbitrage trade har yadda ba ku zato, har yadda ba ku zato ana samu. Kuma wannan unlimited ne, an daɗe ana yi, an daɗe ana yi. To yanzu da 700,000 ka shiga, ka samu a dare guda ka samu riba ta 346,500. Wannan genuine ne, ana yi, ana yi, wannan ana yi. Da haka sai mu zo mu ce ma aƙalla a lalace, a lalace a ce kayi so 30, kayi so 30, me za ka samu? 515,000. To batta a ce 1,400,000 ka je da su, 1,400,000 ka shiga kasuwa da su, sai mu ce 346,000, sorry, 346,500. Wayannan su ne ribar da ka samu da kai so 20. Sai mu ce da 1,400,000 ka shiga, tun da 700 ne nan ya ba mu wannan, ina ganin 700 ne so 10 ko so 10 ne ana ga ya ba mu wannan. To ko dai ma so 10 ne ko so 20 ne dai. To yanzu mu ayyana da 1,400,000 ka shiga, sai mu ce times 2, sai mu ce times 2, nawa zai bamu? Ka samu 600,000 da 600,000, 693,000. Wannan su ne ribar da za ka samu a cikin dare daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 kama gama ka samu wannan ribar. Arbitrage trade kenan. Insha Allahu update na nan tafe, za mu kawo wayannan. Ko da 50,000 yana yi, sai dai riba ka bata da yawa ne, amma ya danganta da capital ɗinka. Da dare yayi ka je ka auna yadda na baka wannan, ka diba ka gani, zaka ga ya fitar maka daidai duk abin da na ce ma za ka gani. Ita dama arbitrage yana yiwuwa capital ɗinka riba ka, amma insha Allahu update na tafe wayanda ko ba da manyan kuɗi ba akwai da za a yi ka ta growing kuɗinka har su kai inda ba zato. Idan ka kasance baƙo, ka danna mana alamar subscribe, kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka yi forwarding ɗin bidiyon, saboda a yanzu ƙarfin gwiwan mutane da naga ana kallo shi zai sa in ci gaba da kawo wa irin waɗannan daban-daban. Da haka ai share ɗin shi don mutane su amfana su ƙaru. Mafi yawa ba Hausawa mu ba sa kawo waɗannan abubuwan, kuma akwai wanda suke yi amma suna ɓoye sirrin, ba sa faɗa.
Da haka insha Allah ni zan cika da kawo muku, amma a yaɗa bidiyon ya kai har inda ba na zato insha Allah. Kuma sannan akwai group da zan ki sakin, akwai kaman wasu dabaru su da ake yi, kaman zaka je ka sayi gift card a website, amma ko website din muna diba genuine wani ne. Akwai hanyar da za ka gane wannan website din genuine ne, ba za ka sa kuɗin ka su riƙe ba kuɗi ba. To idan ka je ka ga gift card, za ka iya sayan gift card a nan, za ka ɗauke shi ka je Binance, za ka iya sayan shi 50,000, ka je Binance da shi ka si da shi 70,000 ko 75,000 ko 60,000, ya danganta. Za ka iya haka nan times 20 a yini ko times 10 a yini. Shi ma wannan mafi akasari shi wannan ba zan cika kawo shi a YouTube ba, amma zan kawo shi a group ɗin da zan buɗe na Telegram. Da haka insha Allahu update na tafi. Ma'asalam, sai an jima.